Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na 56. Bayan sati 3, al'amura sun ɗan samu sauƙi, ya rage wulaƙancinsa dalilin rashin lafiyar gwaggo. Ya sanya kullum burin shi bai wuce mu samu saman lafiya ba. Ni kuma a lokacin ne nake jin mugun haushinsa, tunda na fahimci ina da ciki shikenan na tsane shi. Duk sadda ya kusance ni sai mun yi rigima ta na tsani kamshin turarensa. Gashi ya ya daina amfani da shi, duk da na faɗa masa cewar ba na so, amma kuma kamar ƙara tunzura shi nake yi. Bangaren sa kuwa shi sam bai san tana da cikin ba, tunda bata faɗa masa ba. Kawai dai ya ji baki ɗaya ne ta sauya masa. Ni'imar ta fita da yana kuma sifar jin daɗin ta. Duk sanda yake gurin Jamila ya dinga ɓacin rai kenan, sai ya yi ta neman ta da rigima. Idan ta biye masa suka yi faɗa, sai ta kulle masa ƙofa, wanda dama shi hakan yake so. Sai kawai ya tafi gurin antin nashi ya dame ta da fitina. Khalid sun baya gajiya da wannan al'amarin, kullum kamar ƙara masa ƙarfi da kuzari ake yi. Yau yini na ina bacci, sai bayan la'asar na tashi ne wanka da sallolin doguwar da salloli na. Doguwar riga mai hula na saka, kai tsaye kicin na nufa domin samawa ciki na abinci. Daidai ciki na na yi kuma tun da ba ni ke da girkin ba a kicin din na zauna na ci, na rage wanda zan cin da daddare. Falon na fito na zauna ina duba wayata, text message din shi na gani yana tambaya ta gida, wai ya kasa aikata komai sai tunanina. Karamin tsaki na ja ina mamakin sa, tunda muka yi aure bai taɓa faɗa min kalmar so ba sai yau. Da alama akwai abin da yake buƙata. Aiko yau da rigima kenan, domin ba zan lamunci shiga haƙƙin wani wani ba. Kafin magariba ya dawo gidan. A maimakon ya wuce gurin mai girki, sai ganin sa na yi ya shigo ido jajar, sai ka ce wani bugagge. Babu fuska ne masa sannu, ya zauna kusa da ni yana kuma matsa fuska motsa fuskarsa. Jin zuciyata tana tashi yasa na miƙe da sauri na bar gurin. Ɗakin ya biyo ni rai a ɓace, ya ce, "Wai me ya sanya kike min haka ne?" Ba tare da na kalle shi ba na ce, "Ba na son warin turarenka." Babu sukuni ya ce, "Wannan ba hujja ba ce. Me yasa tun da nake amfani da turaren baki taɓa guduna ba sai yanzu?" Shiru na yi masa, ya matso jikina da faɗin, "Tun da na fita nake tunanin ki gabaki ɗaya, na kasa aikata komai. Kin zo kin tsaya min a raina." Kallon sa na yi da faɗin, "Ina fatan baka mance cewa ba nike da girki ba." Yace, "Ina sana'anti na, ke kadai nake buƙata wallahi. Manaj kawai nake da Jamila ba ta gamsar da ni." Nace, "Haka nan za ka yi haƙuri ku ji ka je wurin nata." Hannuna ya riƙe, murya na rawa ya ce, "Ba za ta iya ba wallahi, ke ce za ki iya, ki taimake ki taimaka min." Na ce, "To je ka tambaye ta, idan ta amince sai ka zo." Shiru yana kallo na. Na ce, "Ko tsoronta kake ji?" Murmushin da kai ya ce, "Ni na fi ƙarfin da tsoron macen da ke ƙarƙashi na, ke ma ba ƙarfi na kika fi ba, kawai ina lallaɓa ki ne." Na ce, "Okay, to ka je kawai." Miƙewa ya fita. Minti 5 da fitarsa na je na kulle ƙofar falon, na shige ɗaki ne kwanciya ta. Jamila tana zaune a falonta, ya shigo ɗauke da kanta, ɗauke kanta ta yi tana kumbura fuskarta. Shi ma bai kula tan ba, ya buɗe ɗakin sai ya shiga, ya watsa ruwa, ya shirya jikinsa, ya fito masallaci ya nufa. Sai bayan sallar isha'i ya dawo gidan. Wurin ci abinci ya nufa, ya ga babu komai a kai. Falon ya same ta tana kallo, ya ce, "Ke baki abinci ba ne?" A kumbura ta ce, "Na yi daidai ciki na, na cinye." Ya ce, "Saboda me?" Cikin tsiwa ta ce, "Saboda bana buƙatar ka ci, ka je gurin matar so ta baka." Ransa a ɓace ya ce, "Ke, zan ci ubanki wallahi, ni kike ɗaga murya?" Sai ta fashe da kuka tana nuna ƙirjinta take ta faɗin, "Yaya Khalid, ni kake zagi?" Ya ce, "Ko zaki rama ne?" Tana sharawa ita ce, "Duk dai wanda ya zagi uban wani nasa ya zaga." Wani bahaggon mari ya kwaɗa mata yana huce ya ce, "Tuntuni na gaji da zama da ke domin baki da wani amfani a gurina. Saboda haka ki tashi ki fitar min a gidan nan, bana buƙatar ki tunda baki da mutunci." Gabanta na faɗuwa tana kuka take bashi hakurin. Rufe idan sai ya ki sauraron ta, ya ce maza ta tashi ta fitar masa daga gida, sai ya neme ta. Jamila na kuka wurjanjan ta haɗa kayanta cikin akwati, ta yafa mayafi, ta nufi gidansu cikin tsananin tashin hankali. A jiya zuciya sauke bayan fitar tata, ya kulle sashen, kai tsaye gurin antin nasa ya nufa. Ya jima a tsaye a ƙofar falo yana buga daidai da dai ya ga bata da niyyar buɗe masa ƙofar, sai yanke shawarar kiranta ta waya. Nan ya ji wayar ta a kashe. Takaici kamar ya kashe shi, ransa a masifar ɓaci. Ya je ya lalubo spare key, ya zo yana ƙoƙarin buɗe ƙofar falon. Ya fi awa guda kafin ya samu wanda ya buɗe ƙofar shiga. Shiga ya mayar da ƙofar ya rufe. Kai tsaye bedroom ɗinta ya nufa, ya tura ƙofar ya shiga. Tana kwance tana bacci sadidan.
Gadon ya haye ya janyo ta jikinsa, ya fara abin da yake muradi cikin wani irin yanayi. Na ture shi daga jikina. Zaune na miƙe na kunna bed lamp ɗin ɗakin ya yi haske. Tsira masa ido ne ina kallon sa, zuciyata na wani irin tashi. Jikinsa na kyarma, ya sa hannunsa zai janyo, na janye ina kuma watsa masa harara. A sarƙe ya ce, "Kin ce na tambayi Jamila idan ta amince, to na tambaye ta, ta amince, ta amince min da biyan buƙatata." Na ce ban yarda ba. Zaune ya miƙe da faɗin, "Kada fa ki sanya na gwada miki ƙarfi, ba za ki ji daɗi ba." Miƙewa ne na shiga toilet ne uzuri na, na fito na kwanta kan sofa, na bar shi zaune a gadon yana bi na da kallo. Cikin ƙuna zuciya ya sako daga gadon ya isa inda nake. "Kina so na mutu ko? Ki duba ki ga yanda halitta ta take." Kallon inda yake nuna min din na yi, na kuma ɗauke kaina da faɗin, "Bari na kira yarinya a waya na ji daga bakinta." Da sauri ya ce, "Baki isa ba." Na ce, "Ai da ma na san ƙarya kake, kana satar kwana, kana satar kwana, kana kawo min saboda rashin tsoron Allah. Kada ki sake ƙaryata ni." Ya faɗi maganar a kufule. Na ce, "To idan kana da gaskiya ka bari a kira ta a tambaye ta mana." Tsugunnawa yayi a gabana a sayan ya ce, "Ko kin kira ta ba za ta saurare ki ba saboda tana cikin fushi." Na ce, "Khalid, wallahi ka ji tsoron Allah, kana azabtar da iyalinka, kana kuma ɗora kanka nauyin zunubi." Ya jima yana kallo na kafin kuma ya ce, "Wace irin azaba nake muku? Kuna so na kwanta a ƙasa ne ku taka ni kenan?" Girgiza kaina kawai ne na ce, "To mu bar wannan maganar, mu yi wacce za ta taimaka mana." Na ce, "Ka san Allah yau ko me za ka yi ba za ka samu abin da kake so ba. Ba ni ma da lafiya, ta kaina nake yi." A mararece ce, "Don Allah ki bari na yi, ko ɗaya ne zai sanya ki samu ciki. Wallahi haihuwa nake so." Kallonsa ne ya wani langaba kai, sai limshe idanunsa yake yi. "Kai haƙuri ka bari sai girki ya zo hannuna tukunna." Wani irin kallo yake mini, fuskar sa ta rikiɗe da ɓacin rai ce, "Saboda kin ga ina son ki kike wulaƙanta ni?" Ƙoƙarin bar masa gurin nake yi, ya riƙe min hannuna, "Ba zan ƙara tunkarar ki da wata buƙata ba." Cikin zuciyata ce, dama haka nake so. Hannuna ya saki ya je ya kwanta kan bed ɗin. Komawa ne kan kujerar na kwanta, ina sauke ajiyar zuciya sosai. Na ji daɗin yadda ya yi zuciya, dama haka nake so, ya ƙyale ni na huta. Washe gari da safe, babu yabo babu fallasa muka gaisa cikin rashin kuzari. Ya zauna ya yi breakfast ɗinsa, yana shiga wanka kiran wayarsa da ke saman mirror. Ina dubawa na ga sunan Ummatu ne. Ajiye wayar ne yana kuma fitowa na faɗa masa. Ɗaukar wayar ya zauna kusa da ni. Rai a ɓace na ji maganar ta. "Khalid, ni zaka tozarta ko me Jamila ta maka kace ta fice maka daga gida?" Ya ce, "Ummatu, ki kwantar da hankalinki, yanzu nan zan shigo na shaida miki dukkanin abin da yake faruwa." Tana kuka ta ce, "A'a, ai zuwanka ba shi da wani amfani tunda ban isa na baka umarni ka ɗauka ba. Kana so ka tozarta ni ko? To shikenan, ka je, duniya ce." Kafin ya ce wani abu ta kashe wayar tata. Shiru yayi da waya a hannunsa. Na ce, "Me ta yi maka da zaka kore ta a gidanka?" Hannu ya ɗaga min da faɗin, "Ba abin da ya shafe ki ba ne." Na ce, "Ya shafe ni tunda ya shafe ka." Tsaki ya ja miƙe ya nufi wardrobe. Kayansa ya ɗauka ya sa, yana kuma ɗacin rai. Na ce, "Don Allah duk abin da ta maka ka yi haƙuri ka dawo da ita ɗakinta. Ina amfanin hakan idan laifi ta maka ma ba ta wannan sigar za ka hukunta ta ba, tunda kaga ƴar uwarka ce." Ofan dai bai ce ba, ya kuma kwashi ƙwayoyinsa da key na motar sai ya buɗe ƙofa ya fita ya bani da mamaki. Bai ta har ƙofar Gwaggo ta shiga, ta dinga zazzaga masifa. Gwaggo ta ce, "Baito, ni duk abin da yake faruwa bani da labari, amma ku yi haƙuri, dukkaninmu mu jira zuwansa domin mu ji laifin da ta yi masa." Baito ta ce, "Bayan ɗaukar kwanan da yake yi yana kai wa jikarki, don hakan bai ishe ki ba sai da ya kore ta? To wallahi da ku da malamin da ke muku aiki sai mun yi maganin ku." Gwaggo ta ce, "Baito, ke ce kika yarda da shirka da kuma surkulle, ni Allah kaɗai na gaskata. Saboda haka duk abin da za ku yi ku je ku yi." Bai tana numfarfashi ta fita daga gurin. Ita kuwa Gwaggo hawaye kawai take sharewa, tana jin baƙin ciki da takaicin abin da yaron ya yi. Kwata-kwata Ummatu kin sauraron uzurinsa ta rufe shi da faɗa. Baito tana taya ta. Jamila ta zo ta faɗa musu ƙarya da gaskiya, sun kuma yarda da maganarta. Sosai al'amarin ya masa ciwo, ya kuma ƙudiri aniyar sakin yarinyar tunda ta zame masa annoba. Ko da ya shiga gurin Gwaggwama, rufe shi ta yi da faɗan. Ta ce, "Wannan ai shashanci ne, saboda kawai kun samu saɓani da yarinya sai ka kore ta, wannan ba hukunci ba ne." Ya ce, "Gwaggo, yarinyar nan farashin kunya take min, san ba ta ganin girma na. Sa'ida da take da shekaru sama da nawa tana bani girma na, tana kuma mutunta ni, amma Jamila bai isa ta durƙusa min ba, kullum cikin tsiwa da izgilanci har da zagi. Ni ba sakaran namiji ba ne wallahi."
Matakin da zan ɗauka a kanta dukkaninku ba zai muku daɗi ba. Gwaggo jikinta ya sanyi ta ce, kai, amma yarinyar nan ba ta da mutunci, ashe haka kake fama? Ya ce, eh, haƙuri kawai nake da ita, a gurin Sa'ida kawai nake samun sassauci. Ta ce, to ni na zara hannuna a maganar, duk hukuncin da zaka yanke ka je ka yanke. Hausawa suna cewa mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Sati ɗaya da faruwar al'amarin, Jamila ta ji shiru, babu wani labari, tana zaune a gida. Bata san makomarta ba. Kullum idan suka yi waya da Ummatu babu wata cikakkiyar magana, sai kawai ta shirya ita da kanta da ƙawarta suka je har gida suka ci mutuncin Ummatu tas. Al'amarin ya masifar ba ta tsoro, cikin damuwa ta kira wayar Baito ta shaida mata irin cin mutuncin Jamila ta zo ta yi mata. Buɗar bakin Baito sai ta ce, a hakan da suka yi shine daidai, tunda ke kin zama shashasha kin kasa tankwar ɗanki sai abin da yake so zai, saboda haka ni ban ga laifin ma Jamila ba, ke da ɗankin kun riga kun ɓata mana zumunci, don haka kada ki sake kira na a waya matuƙar ba abin arziki zaki faɗa min ba. Ummatu a ranar yini ta cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Ashe da sauran rina a kaba, don a daren ranar kawu ya shaida mata da maganar ɗaurin aurensa ranar Juma'a mai zuwa. Ihu ta dinga kurmawa kamar zautacciya, ta nufi ƙofar Gwaggo tana kuka na fitar hankali. A lalace Gwaggo ta kalle ta tace, yanzu ke Rabi, wannan ba abun kunya ba ne a gurinki? Saboda kawai za a yi miki kishiya kike kuka sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Ta ce, Gwaggo, mene miki kika tsane ni yanzu? A ce miji na zai ƙara aure amma a munafince ni ba za a faɗa min ba. Ta ce, ashe ni ce munafuka tunda ni na sa shi ya yi auren. Ta ce, to Gwaggo, me yasa ya za ki sa shi ya yi auren bayan ke ma baki taɓa zama da kishiya ba sai shi? Ta ce, Allah ne bai nufi mijina da ya kawo min abokiyar zaman ba, saboda haka idan zaki misali ki daina haɗa shi da ni. Ibrahim zai yi aure, babu mahalukin da ya isa ya hana abin da Allah ya hukunta. Ummatu ta sa bakin hijabinta ta share hawayenta ta bar ƙofar ɗakin cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Tun daga ranar da ya neme ni na ki bashi haɗin kai, bai sake ba. Tsakanina da shi ido ne, idan magana ta kama kuma mu ya shige ya tafi harkokinsa. Ana gobe ɗaurin auren kawu, Hauwa ta zo take shaida min cewa sun tsayar da ranar ɗaurin auren su ita da yaya Aminu. Sosai ne farin ciki da jin haka. Da za ta tafi na dinga tsokanarta da uwar biyu, na ce, wai wai ke waye ya ce miki ciki ne da ni? Harara ta ta da faɗin, kada ki raina wa kanki hankali mana, gashi nan duk kin canza kamanninki, kin yi haske da kiba, goshinki sai kyalli yake yi. Murmushi ne na ce, wallahi Hauwa, kunya nake ji, wai yau ni ce ɗauke da cikin yaron nan, har ba na so na fita jama'a ma su gane, gashi kuma gobe kawu zai ɗaura aure, ina jin nauyin zuwa gidan saboda surutun mutane. Tana dariya ta ce, to menene kuma abun kunya? Yaro da babba duk aiki ɗaya suke, don Khalid ya yi miki ciki ba abun kunya ba ne, abun alfahari ne. Na ce, haka ne. Sallama muka yi da juna, na koma cikin gidan da tunanin halin da Gwaggo za ta shiga idan ta fahimci cikin da nake da shi. Washe gari da sassafe muka shirya ni da shi muka nufi gidan. Gwaggo ta ci kwalliya da atamfa sufa, ta yi lalle a kafafunta da kuma hannaye, idanunta rambaɗau da kwalli. Ɗauri kuwa har gaban goshi. Uwale na kusa da ita suna hira. Khalid daga bakin ƙofa ya tsaya suka gaisa, ya nufi masallacin da za a ɗaura auren. Dan kafin na zauna uwaye take rangwaɗa buɗa tana kuma kallo na. Gwaggo kuwa sai murmushi take yi tana gyara mini gurin zama. Na zauna da ƙyar ta ce, sannu sannu, ashe haka kika yi nauyi babu labari. Cike da mamaki nake kallon ta, ta ce, ga ciki na har ya huda zani, kai alhamdulillah, Allah na gode maka. Na ce, Gwaggo, waye ce miki ciki ne da ni? Ta ce, ido na ne ya gane mini, munafuka da ke da mijin naki. Yar dariya ne na ce, shi ma Khalid din bai sani ba. Ta ce, ƙarya kike, kina kare shi ne. Na ce, to shikenan, idan ya shigo sai ki tambaye shi. Ta ce, ai ba sai kin faɗa ba, yanzu cikin watan shi nawa? Shiru ne ina tunanin watannin shi cikin. Uwal ta ce, aikin san ciki cikin fari ba kowanne yake iya gane sanda ya same shi ba, amma dai da ka gani yayi kwari. Ta ce, ai kuwa dai cikin fari tun da ya huda zani ya fito, to da alama dab yake da zuwa duniya. Uwa ta ce, to Allah dai ya raba lafiya. Cikin zuciyata na amsa da amin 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 amin. Na ce, Gwaggo, a ina amaryar kawu za ta tare? Ta ce, can unguwar Gandun Kaya ne Kale ya saya mata gida mai kyau, shine uwarsa take bakin ciki. Yanzu maganar da nake miki mata yi yaji tana kuma gidansu. Sannan har gida Jamila ta zo ta zage ta, ta ci mata mutunci tas. Na ce, kai, amma ban ji daɗin wannan labarin ba wallahi. Uwa ta ce, ai duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to ta sama ko ɗumi ba za ta yi ba.
Khalid tun bayan kammala ruwan ɗaurin auren ya tafi harkokinsa, bai dawo ba sai yamma likis, sai da ya ci abincinsa ya samu damar gabatar da sallar magariba. Gwaggo ta kalle shi bayan dawowar tasu daga masallaci ta ce, "Sannu munafiki, to abin da kuke ɓoyewa yau Allah ya nuna min." Ya dinga kallonta yana mamakin maganarta. Ta kalle ni da faɗin, "Kin ce shi ma bai sani ba ko?" Na ce, "Eh mana Khalid, ko ka san ina ɗauke da juna biyu?" Kamar wani shashasha ya girgiza kansa. Mafeci ta kwaɗa masa da faɗin, "Ni za ku mayar shashasha ko?" Hankalinsa ya shiga yana kuma kallo na babu wasa a tare da shi ya ce, "Yaushe kika samu cikin bani da labari?" Murmushi ne da faɗin, "Tsayin wata 5 kenan." Ya dinga kallo na yana so ya gaskata magana. Na ce, "Kada ka yi kokwanto domin kai ka kasance mara kula, shi yasa ya baka fahimta ba. Amma lokutan da nake gudun ka da kuma kamshin turaren ka ya ci a ce ka gane abin da yake da akwai." Inda nake ya dawo ya fara ƙoƙarin daga rigata. Na riƙe hannunsa da faɗin, "Me za ka yi?" Kai tsaye ya ce, "Gani zan yi." Gwaggo ta ce, "Buɗe masa ya gani ya tabbatar." Kin buɗe masa na yi. Ya janyo ni jikinsa, ko kunya gwaggo ma ya ɗaga rigar ciki na suka tsirawa ido. Gwaggo ta share hawayen farin ciki a fili ta ce, "Allah ka sa ina da rabon ganin abin da ke cikin cikin nan." Shi kamanu ya sa ya ɗauke ‘yar ƙwallon da ke ƙoƙarin fitowa daga idanun nasa. Ya sa hannu kan ciki yana shafa a hankali a hankali ya ce, "Gwaggo, kin ga yaro na a cikin anti ko?" Gwaggo ta ce, "Eh, na gani jarumi, ikon Allah ai ya fi gaban wasa. Ashe da kai za ta fara haihuwa duk aure-auren da ta yi, ƙaddara ce, rabon yana tare da kai." Ya ce, "Gwaggo, babu abin da zan ce da Ubangiji na da ya yi mini wannan kyautar." Ta ce, "Kwarai kuwa, baka da bakin magana, amma abin da za ka yi ka ƙara kusanci da shi shine salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ya ce, "Allah ya ƙara wa Annabi daraja da wasila fil jannati." Gabaki ɗaya muka amsa da kuma amin ya Allah. Zaune na mike ina gyara rigata, ina kuma yana mini wani irin kallo. Ya janyo ni jikinsa, rungume ni ya tsamtsam a jikinsa ya ce, "Gwaggo, ina roƙon Allah ya dawwamar mana da zaman lafiya a zamantakewar aurenmu. Sannan ina roƙon Allah ya azurta mu da zuri'a masu albarka." Tana murmushi ta amsa da amin ya Allah jarumi, amma meye makomar Jamila ne? A jiya zuciya ya sauke ya ce, "Gwaggo, na sha faɗa muku cewa babu wata mace da zan bari ta wulaƙanta min iyayena. Tun ranar da na samu labarin irin cin mutuncin da yarinyar ta yi ma Ummatu, na data igiyar aure na da ita. Ta je ta yi aure, ni na gama zama da ita har abada." Gwaggo ta ce, "Subhanallahi, amma gaskiya ban ji daɗin wannan al'amarin ba. Jarumi, me ya sanya ka yanke irin wannan hukuncin, kana kuma so duniya ta zage mu ko?" Ya ce, "Gwaggo, rabuwa ta da Jamila ita tafi alkhairi, saboda haka ki yi addu'a akan Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairin." Ta ce, "To shikenan, Allah ya kyauta, amma yana da kyau ka je ka yi bikon mahaifiyarka a gidansu." Ya ce, "Babu inda zan je, mijinta shine zai je ya bikonta idan yana buƙatar zama da ita, saboda haka kada ki sake sanya ni cikin al'amarinta, tunda lokacin da suka yi auren su ban sani ba." Yanda yake faɗin magana ya nuna mata cewa ransa a ɓace yake. Ta ce, "Ka yi haƙuri, ba laifin Ibrahim ba ne, tunda shi dai bai ce mata ta tafi gida ba, ita ce ta tafi." Ya ce, "To idan yana ra'ayin ci gaba da zama da ita sai ya je ya yi bikonta." Ta ce, "Sosai," ta ce, "Sosai kuwa, ai dole ma ya je ya ɗauko ta ta dawo ɗakinta ta zauna, kishiya kuma ai ba akan ta aka fara ba." Kwanciya na yi, bacci na neman bacci ne yake neman ɗauke ni. Ya ce na tashi mu tafi gida. Gwaggo ta ce, "Ka bar ta kwana mana." Girgiza kansa ya ce, "Gwaggo, me raba ni da matata har sai mutuwa, ba zan bar ta ba." Gwaggo ta ce, "To ai ba sai ka gaya mini magana ba, bakar magana ba." Ni dai dariya kawai nake musu, tana kuma faɗa yana faɗa. Haka muka fito har soro ta rako mu tana mana fatan alkhairi. Bacci ne a motar, sai da muka isa gidan ya tashe ni da kansa, ya buɗe min motar na fito. Ya riƙe hannuna muka nufi cikin gidan, sai tarairaya ta yake har so ma ya bani tausayi. Tare muka yi wanka, na dinga jin filin na taso min, ido na a limshe nake kallon sa yana cuɗa jikinsa. Na ce, "Ka zo ka yi mini idan ka gama." Ya ce, "Okay, kada ki damu." Yana gama ya ɗaura towel ɗinsa ya zo yana mini duk sha'awar da ke taso masa dan ne ta yi. Ya kau da kansa ya yi mata wanka kamar yadda ta buƙata ɗin, yayin da ita kuma nata ɓangaren ta yi masifar galabaita, sai kallon su take tana limshe ido da lasan labbanta. Hannunta ya riƙe suka fito daga toilet ɗin, gefen bed ya zaunar da ita, ya buɗe wardrobe, kayan bacci ya ɗauko musu ya sa nasa, ya ƙaraso gadon da nata. Da ƙyar na iya karɓar kayan na sa a jikina.
Na kwanta ina kallon sa zaune a sofa yana kuma duba wayarsa. A sarƙe na ce masa, "Ka zo ku kwanta mana." Ya ce, "Yanzu zan zo, kada ki damu." Limshe ido na ne ina jan ajiyar zuciya. Jin shigowarsa cikin bargon yasa na sauke ajiyar zuciyar don mutsowa na yi na juyo ina kallon sa. Ina sa a rufe bakinsa yana motsi da alama addu'a bacci yake yi. Sunansa na kira, ya buɗe idonsa yana kallo na. Na ce, "Bebinka yana buƙatar ku gaisa." Murmushi ya ce, "Yanzu za mu gaisa." Daɗi ne ya ratsa ni don matsowa ya kuma ɗaga rigar ciki na sumbata cikin ya dinga yi yana surutai. Na dinga murmushi ina kallon sa. Ya gyara min riga yana kallo na, fuskarsa na fitar da annuri. Ya ce, "Mun gaisa." Ya ce yana gaishe da ke. Dariya na sa na ce, "A'a, ni ba irin wannan gaisuwar nake so ku yi ba." Tsira min ido ya ce, "Wace iri kike so?" Jikinsa na matsa na sa hannuna a kirjinsa da faɗin, "Irin wacce kuka kwana biyu ba ku yi ba." Ya ce, "To aike kika hana mu, shi ya sanya na ƙyale ki." Da sauri na ce, "To yanzu ina buƙatar ku gaisa." A kasalance ya ce, "Kin amince kenan?" Na ce, "Eh, na amince, ku gaisa sosai da sosai." Murmushin jin daɗi ya sa hannunsa ya janyo ta jikinsa, ya rungume ta tsamtsam a kirjinsa, suka dinga sauke wani irin numfashi. To masu sauraro, duka duka a nan marubuciyar na ta kawo ƙarshen wannan littafi nata na Ai Ga Irin Ta Nan. A yanda ce ina roƙon Allah da ya yafe mana kurakuranmu, ladan da ke ciki kuma Allah ya haɗa mu da shi. Ina miƙa godiyata ga dukkanin masoyana da suka saurari wannan littafi. To ni ma Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo maku, ni ma nake ƙara miƙa godiya ta gare ku gabaki ɗaya. Ga kuma irin ƙauna da kuka nuna mani da kuma irin soyayyar ku da kuma kulawa da kuka nuna min akan mahaifiyata. Na gode ƙwarai, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ban mu tare, kuma Allah ya ƙara danƙon so da ƙauna. Allah ya saka da alkhairi. To masu sauraro, duka ina ga a nan littafin na ya kawo ƙarshe, kuma nake ganin a nan za mu yi ban kwana da ku. Sai idan Allah ya kai mu, in mai kowa da komai ya ba mu iko, za ni ɗauko muku, za ni kawo muku wani littafin. Amma kamun mu ban kwana kuma dai, ina son in yi magana da ku akan da akwai wani horror novel da nake son in karanta muku. To ban sani ba ko kuna ra'ayinsa, amma a ta nan ƙarƙashin wannan episode ɗin, ta nan nake son in ji comment ɗinku akan buƙatar novel ɗin. Idan kuna son shi, to ni kuma daga yanzu na dinga haɗa muku da horror novels insha Allahu. Bisalam.